من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Akwai tambaya da ake yi mana a wannan cibiya tamu ta nazarce-nazarce da bincike akan magungunan musulunci, magungunan gargajiya da addu'o'i mujarrabai. Wanda mun lura wa'annan tambayoyin suna da muhimmanci sosai, kuma suna daga cikin abubuwa da ke damun jama'a. Daga ciki muna samun tambaya: "Malam, dan Allah wace addu'a ce za ka faɗa min in samu mijin aure? Malam, ni bazawara ce, ina son miji, na matsu. Malam, ka bani addu'an da zan yi in sami miji da gaggawa. Malam, iyayena sun matsa min in fito da miji, ni kuma duk wanda ya zo mun fara zance da an zo da maganan aure ba zai sake dawowa ba." Muna yawan samun wannan ƙorafe-ƙorafe da tambaya a kai. To za mu ba da wasu addu'o'i da matakai da shawarwari ga duk wadda ta bi wannan matakan da shawarwari da waɗannan addu'o'i da za mu bayar, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, insha Allahul azim za a sami mijin aure nagari wanda za a samu zaman lafiya. Da farko shawarwarin shine, mun sani cewa akwai dalilai da yawa da yake kawo jinkirin aure. Akwai dalilai matsala na society, na abin da ya shafi zamantakewa, yana kawo na mace ta samu jinkirin samun wanda zai aure ta, ko namiji ya samu jinkirin samun matan da zai aura. Alal misali, kamar mata, idan ana society ɗin da matan sun yi yawa, ƙila sanadiyan yaƙe-yaƙe ko rashin zaman lafiya, insecurity, idan ya zama sun yi yawa kuma mazan ba su da halin aure, kenan dole za a samu ƙarancin waɗanda za su neme su. Daga cikin dalilai akwai dalilin taɓarɓarewan tarbiyya, wanda idan na mace bata kama kanta ba, tana biye-biyen maza, ta bi wannan ta bi wancan, tabbas hatta mazajen banzan matan kirki suke so. To wannan zai kai ga daga ƙarshe rayuwanta zai zama abin tausayi, babu wanda zai zo ya aure ta saboda ta riga ta taɓarɓata rayuwanta. Akwai abin da ya shafi shi ma akan rashin tarbiyya ɗin, ya zama macen ba ta da haƙuri ko kuma ba ta da kyakkyawan akhlaq na girmama wasu, da kowa za ta iya yin fitina. Kun ga namiji ba zai so ya kawo wadda za ta ci mutuncinsa ba, haka ma ba zai so ya kai wadda za ta ci mutuncin iyayensa da 'yan uwansu ba. So dalilan suna da yawa. Sannan kuma akwai dalilai sanadiyan sihiri. Wata sihiri aka mata saboda ta yi soyayya da wani, ko kuma ta ce ba ta son wani, ya je wajen makirin boka ko mai sihiri a mata asiri, ya zama da duk wanda ya zo ba zai sake dawowa ba, ko kuma ta rasa wanda zai so ta kwata-kwata. Wannan dalilan asirai za mu samu a abin nan. To bari mu fara warware wannan matsala ɗin. Idan sihiri ya zama sanadi, in rashin samun mijinki ya zama sanadiyan sihiri ne, to akwai yadda ake lalata sihiri na hana mace aure. Wanda a nan za mu yi referring ɗinku, duk wadda take da wannan matsalan ta shiga Play Store ta yi searching hanyoyin waraka. Wannan wata manhaja ce da muka ƙirƙira, muka kawo bayanin nau'ukan sihiri da yawan gaske. To sai ta bi wayannan rabe-raben sihirin da muka kawo. Sihirin raba aure ta karanta, za ta ga magani da yadda za a yi. Da izinin Allah, idan aka yi wannan sihirin zai lalace, za ta sami mijin aure. To sai kuma wasu matsalan su jinnil ashik ne ko ashiqul jin, wato namijin dare.
Tana yawan samun faɗuwan gaba, tana yawan mafalkin ana saduwa da ita, tana yawan mafalkin tana soyayya, tana yawan duk wanda ya zo neman ta inda da magana aure ne da kanta ta ji ba ta son shi ko kuma shi ya ji baya son ta. To shi ma akwai magunguna duk in aka duba cikin wannan manhaja ɗin, da izinin Allah in dai ka sauke in ka karanta za ka samu. Za mu ajiye wato link a wannan bidiyo ɗin. To sai wanda ba sihiri ba ne kuma ba su da matsala akan rashin tarbiyya. In rashin tarbiyya ne, a yi ƙoƙari a gyara tarbiyya. In kin san baki da haƙuri, kina da masifa, kina zagin kowa, kina faɗa da kowa, ki daina, ki tuba, ki daina. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Sai a gyara ɗabi'a, ki koma islamiyya, ki ta karatun addini, ki yawaita istighfari. Idan kuma bin maza ne, ki daina, ki kama kanki. Duk wanda ya zo neman ki, duk yadda kika kai ga son shi, kar ki yadda ki amince ya kwanta da ki, don ya kwanta ba zai dawo ba. Idan aka samu wannan, sai kuma a yawaita istighfari ga Allah, a koma ga Allah ta hanyar tuba da kyakkyawan aiki. To sai marhala ta ƙarshe, sai a bi abin da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita kanta ibada ce. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa qul du'uni stajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku. Sannan wani aya Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, malamai suka ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati ana nufin addu'a ne, wanda suke girman kai ba sa yin addu'a, sayadkhuluna jahannama, Allah ta'ala zai shigar da su a cikin wutan jahannama kuma za su dawwama a ciki. Saboda haka, au kama qala Allah subhanahu wataala. Saboda haka idan ya kasance aka riƙe addu'a, musamman wa'annan addu'o'i da za mu kawo, da izinin Allah subhanahu wataala za ki samu mijin aure. Addu'a ta farko da da yawa na samu a cikin littattafai na addu'o'i cewa in mace na neman miji ta riƙe shi za ta sami miji, akwai wannan aya ta cikin Suratul Hajj, aya ta 27. A duba Suratul Hajj aya ta 27. Suratul Hajj aya ta 27. Wannan aya ita ce wa'azin fin nasi bil hajji a tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ana karanta wannan ayan 51 ko adadin da ya sawwaka, kuma za a yi ta yi ne har mijin ya zo, kuma kar a yi gaggawa. Abin da yake kashe wasu a addu'a, sun cika gaggawa. Mutum ya fara addu'a kwana 3, malam ni na yi wannan addu'a da kace ban ga biyan buƙata ba. Kana ɓata ma kanka lokaci ne. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illaha fi du'a inna Allah yuhibbul malahina fi du'a. Ka zurfafa, ka yi ta yi, ka yi ta yi a cikin, ka zurfafa a addu'a, Allah na son masu yin hakan. To me zai sa ka yi sati ɗaya ka bari? Kai ta yi sai ka ga biyan buƙata, ko ki ta yi sai kin samu biyan buƙata. So ana yin ta yi ne, ki ta yi hatsuwa kuma a yi haƙuri a jira Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a dace. So wannan addu'an sai a yi ta yin sa, wannan ayan Qur'ani da muka kawo na Suratul Hajj aya ta 27, a riƙa yin wuridinta ko azkar ɗinta. In an gama a roƙi Allah, Allah ka gaggauta kawo min mijin aure. A yi tawassuli da Alƙur'ani da niyan Allah ta'ala ya gaggauta kawo mijin aure. Daga cikin abin da malamai suka ba da shawara cewa, musamman malaman asrar, cewa idan na mace na neman mijin aure ta riƙe shine Alam na sharaha, Suratul Inshirah, Alam na sharaha laka sadarak, a karanta ta har zuwa ƙarshen sura. Idan ana karanta ta 41 ko kuma 313 ko kuma adadin da ya sawwaka, shi ma na mace za ta samu mijin aure da gaggawa. Alam na sharha a yawaita karanta kullum, shi ma za a yi ta yi ne, a yi ta yi, babu sa aya har sai lokacin da mijin ya zo. Idan kuma aka gama, za a ɗaga hannu a gaya ma Allah buƙata cikin tawadu da ƙanƙantar da kai da mai da lamari ga Allah. Sai kila abin da za mu kawo na kusa da ƙarshe shine wayanda suka yi nisa karatu, ana karanta Suratul Taha ƙafa 3 ko kuma a karanta ƙafa 1 ko adadin da ya sauka shi ma.
A yi tawassuli a roƙi Allah akan ya kawo mijin aure. Suratul Ɗaha shi ma malamai sun ba da shawara idan ana karantawa tabbas za a samu mijin aure. Daga cikin abin da malamai suka ba da shawara ga wadda take neman addu'a, take neman mijin aure, akwai karanta suratul Zumar. Duk matan da take yawanta karanta suratul Zumar, kuma bayan an gama a roƙi Allah, ko uwa take karanta ma ɗanta ko uba yake karanta ma ɗiyar shi da niyyar Allah ya bata mijin aure, da izinin Allah za ta samu mijin aure. Wayannan addu'o'i da muka jero duka ba lalai sai ka yi da kanka ba, kana iya uwa na iya ma ɗiyarta, ko uba na iya ma ɗiyarsa, ko yaya na iya ma ƙanwanta, kowa ma na iya maka. Amma afdal abin da ya fi shine shi wanda yake da damuwa ya dage ya yi ta addu'a, ya roƙi Allah da niyyar Allah ta'ala ya biya masa buƙata. Abin da zan ƙara maimaita a ƙarshe shine ana son ka roƙi Allah da kyakkyawan niyya. Ana son dagewa da rashin gaggawa a addu'a. Ana son mutum in yana roƙon Allah ya yawaita ayyukan alkhairi, sadaka, kyauta, biyayya ga iyaye da sauran abubuwa. Ana son mai addu'a yawaita istighfari, saboda akwai zunuban da suke hana karɓan addu'a, akwai laifukan da suke hana ko kayi addu'a karɓa ma. So wayannan su ne shawarwari ga duk wanda yake ko take so, ko namiji ko mace yake son ya samu aure da sauri, ya riƙe wannan ya yi ta yi, ya jira, kuma zai ga biyan buƙata tabbas tabbas. Na samu wannan bayanan a littattafai na malamai, ko in ce a asarar na malamai daban-daban wanda suka yi ta kawowa,